Ya samu khatimiya ƙarama. Khatimiya wanda ya samu babba ƙarama ita ce khatimiyar da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi shugaban waliyan Allah baki ɗaya, wanda duk waliyai sun manyan akabirul auliya sun san wannan muƙamin. Su waɗannan waliyan guda huɗu da muka ambata, Abul Abbas al-Mursi, Abul Hasan Shazali, Ibn Arabi al-Hatimi, Sidi Abdul Qadir al-Jilani, duka sun nufi wannan muƙamin, amma biyu daga cikinsu sun yi kwata, zafin halara ya dakatar da su suka tsaya. Biyu daga cikinsu, a Sidi Abdul Qadir da Abul Abbas da Abul Hasan Shazali, su kuma sun yi rabi a halara, zafin halara ya tsayar da su suka tsaya. Shehu Tijjani shi kuma Allah ya kai shi. To bayan an yi wannan naɗin, sai ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai shin da akwai waliyan da suka san wannan muƙamin? Ce to ai ga su wani, ga su wani. Ya ce ya Rasulullahi, ina neman muƙamin da ba wanda ya san shi sai kai. To a nan ne aka yi mai katimiya ta khatim mara ɗigo, khatim. Bina katama Allahu wilayatu fantahat. Wannan baitin Ibn Arabi. To aka rufe wannan wilaya. To a nan ne Shehu Mijin Yawa yake faɗi, yake cewa wa minhum wa minhum wa minhum wa sirru haza gamidun fayuhtam. Daga cikin waliyai, daga cikin matsayi, daga cikin mukamai na akabirul awliya Muhammadi, da akwai mukamin Shehu Tijjani ba. Wa sirru haza, sirrin wannan matsayi, gamidun, mai zurfi ne.